Na rantse da girman Allah da in haifi ɗa, ni in haife shi, wani ya ɗauki wannan ɗan da na haifa ya je in girma ya yi daga baya ce zai fita addinin Musulunci ya shiga wani addini, kaga ni na sauke nauyin da ke kaina, Allah ba zai tambaye ni ba. Kuma dokar ƙasa ai ta ba da iko cewa in mutum ya kai shekara kaza kowa ya zaɓi addinin da zai ko sai ya ce ya ji ya gani, kaga wannan ni bata shafan ba, shi teme. Sai mutum ya ɗauki ɗan da ka haifa yana musulmi ya haura ya kudancin Najeriya da shi, ya canja mai addini, ya riddantar da shi. Cikin irin waɗannan kisa-kisan akwai yaran da aka dawo da su kwanaki da aka ɗiba 'yan mata. Wata yarinyar gaba ɗaya bata wuce shekara 13 ba. A shekara 13 nan ko da aka bibiyo ana tambayar ta, yarinyar ta faɗa cewa ba za ta iya ƙirga sono aka yi amfani da ita bayan an ɗauke ta. Amma kun ga mutanenmu, ƙiyayyar da muke wa 'yan uwanmu nan waɗanda addini ya haɗa mu, ba ma ƙiyayyar waɗannan mutanen da ke irin wannan cutarwar gare mu. To kwanan nan sai ga wani abu ya fito wanda yake da ban mamaki. Wasu yanzu irin waɗannan ya kamata a ce mutanenmu in ya faru, 'yan social media mu da duk wanda ke da wata kafa da zai iya faɗar wata magana ya fito ya magana. Sai ga wata yarinya 'yar shekara 16 a jihar Jigawa, wanda ake maganan wai jami'in tsaro na hukumar farin kaya ta DSS. Shekara sha nawa? Hudu. Tana da shekara 14. Ya ɗauki yarinyar ya yi kudanci da ita, ya canja mata addini, kuma wai ya auri yarinyar. Kuma a Abuja ya kawo ta yana zaune da ita a wani kwata saboda tsabar renin wayo da renin hankali. A Abuja. Kuma wai jami'in tsaro na hukumar farin kaya. Alhamdulillah su sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka a yanzu. Amma wallahi irin waɗannan duk wanda ke da hannu a hukun irin wannan bai sa hannu ba, wallahi Allah ya isa a kan shi, kuma wallahi ba mu yafe mai ba, Allah ya isa mana. Mutanen mu su tashi sai abin da ya kamata. Yarinya ya shekara 14, wai fa saboda ya samu gindin zama fa har yana wa ubanta barazana fa. Uban da ya haifi ya fa, mutum ya zo ya ɗauki ƴarka ya je ya riddantar da ita ya aure ta, sai dai ka ji labarin kawai yanzu tana da shekara 16 ta haihu. Dan Allah yanzu wannan wace doka ce ba a tattaka ba? Eh, saboda kawai mun mai da kanmu banzaye, ba mu san abin da muke yi ba. Yanzu dan Allah wannan cutarwar da mutanen nan suke mana ba tafi cutarwar da bandit ke mana ba. Mutum ya zo ya ɗauki ƴarka, yau in bandit ne suka yi mata haka, suka kashe ta ba bisa ga haƙƙi ba, za su je su haɗu da Allah. Kuma wannan yana iya zama ita shahada gare ta wanda za ta tsira gaban Allah. Amma wanda ya zo ya ɗauki ƴarka ƴar shekara 14 ya je ya ɗaura wa kansa aure da ita, sai tana da shekara 16, kaga har yanzu a dokar ƙasar ba ta kai shekarun da ya kamata a ce tana da zaɓin wani addini da za ta yi ba. Ya kira ubanta ne akan, amma bayan ta haihuwa ne. Ba ga bayan ta haihu. To me ina marabar damba da faɗa in ji Bahaushe. Kaga ba ruwan shi, wai bayan ta haihu ne ma ya kira ubanta wai zai aure ya same shi Abuja. Wai uban ne ma zai same shi ba. Saboda tsabar renin hankali mun mai da kanmu banzaye, ba mu san abin da muke ba. Eh, irin waɗannan suna da yawa.
Malam, akwai a Borno wallahi, a Borno ya faru, wata wanda ma marainiya ce malam ba. Amma aka ɗauke ta aka kawo ta nan Jos, aka je aka sa ta a cikin wannan, aka sa ta a cikin coci tana za a
To kun ga irin wannan abin da ya kamata asali mu mayar da shi ya zama damuwa, sai muka mayar da shi sai ya zama ba, sai muka mayar da shi ba damuwa ba ne. Ni ina faɗar ra'ayina ne. Ni dai ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, da in haifi ɗan da wani zai zo ya ɗauki nan ɗin ya riddantar da shi, na rantse da Allah gara wani ya kashe shi ba bisa ga haƙƙi ba, a haɗu gaban Allah. To amma kaga sai muka ɗauko yanzu wa'ancan ba ma kallon su a matsala, kuma masu mana wannan ɓannan muna rayuwa da su a cikin mu. Kuma irin wannan ya sha faruwa. Ga kitsin wannan Yunusa Yellow da ya faru, yarinya da shekarunta da komai da ikhtiyarinta da zaɓinta ta taho ta musulunta.
Ai kuna kallon irin hukuncin da aka bai. Saboda kawai mun zama banzaye, ba mu san abin da muke ba, ba mu san ciwon kanmu ba. Damuwar da ya kamata mu ɗauka ita ce damuwa, ba damuwa ba ce. Abin da ba damuwa ba mun mayar da shi damuwa. Saboda haka in social media mu illa za su yi a TikTok ko waye, wasu za su zo su ɗauki daga ƙarfe kaza na dare su kai ƙarfe kaza, shirman banza suke. Abin da ya kamata su tattauna na damuwar wannan al'ummar ba shi ba ne a gabansu. Haka fa muke yi fa. Eh. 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 Kisan ƙare dangi.
Bayan wata yarinya ta fito take magana, ku me yasa in abu ya faru ba za ku fito ku magana ba?
Ka gani? Wala ni ma na gani.
Yanzu arewa ba abin da kuke banda kawai ta sa
To gashi nan ma za ta musulunta ne ita wannan yarinya da ta yi.
Ka gani? Wala ka wallahi Allah abin da Bahaushe ke ci, Allah wadaran naka ya lalace. Amma na rantse da Allah, mu yadda muna da matsala, kuma mu yadda cewa za mu tashi mu gyara matsalolinmu. Ba Allah ba ne zai turo mala'iku daga sama su duro su ce bari su zo su gyara matsalolinmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Wannan ka'idar tana nan. Wannan shine abu na farko. Allah ya sa mutanen mu sun ji. Abu na farko kenan. Abu na biyu bayan wannan, sai maganar abin da ya shafi